Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ali Muhammad. To, zama na farko a wannan shekara tafsiri a miladiya dai muna 2021 ko a shijiriya kamar yafa 1442 ne ko kusan shine dai na bakwai a gabaɗin tafsirin hada da shekarar ta wuce. Wannan shekara kuma shine ta ɗaya. A shekarar ta gabata mun yi bayanai wanda yake in Allah ya so za mu maruri a kansu a gurguje cikin wayan 'yan mintuna. Na farko mun gabatar da cewa bismillah juz'i ce na kowace sura, kamar yadda muka gabatar a wancan shekara, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗi cewa bismillah aya ce daga Fatihatul Kitab. Wannan game da Fatiha kenan. A cikin tafsirin da ake kiran shi tafsirin Imam al-Askari ya ciro daga Kanzud Daqa'iq, shi ma har ila yau a shafi na 27 na juz'i na 1 daga cikin littafin Uyunul Akhbar, shi ma an tambayi Imam Ali, amince Allah ya tabbata gare shi, game da Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya tabbatar da cewa ita aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha. Da sanadi sahihi daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas yana cewa shedan ya sace wa mutane mafi girman ayar Qur'ani, ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar da ya zo a cikin Abu Dawud hadisi na 4001 da Tirmidhi 29,000 2923. Wannan game da basin bismillah da kuma cewa ya ake karanta ta a sallah da sauransu, da kuma falalolin karanta ta, wa'insu matsaloli ne da muka taɓa su. Abin da ya ja hankalin muka daɗe a kai shine suna. Me ma'anar suna? Suna alama ce da aka sanya wa abu. Suna ba shine wannan abin ambatan ba, sai dai alama ce da aka sanya ta domin idraki da riskar wannan abin ambata. Misali, wannan suna ɗin a tajallin lahut, wato a cikin sunayen Ubangiji, za mu ga yana da ma'ana daban, amma a duniyar Jabarut da duniyar Malakut yana da ma'ana daban, da kuma duniyar Nasut, wannan duniyar madda da muke ciki, yana da tasa ma'ana. Alama ce da aka sanya ta domin a yi nuni zuwa ga wani abu da ake cewa al-musamma. Suna shine zati da sifa, sai a kira shi suna. Da suna ya kasance shine abin ambato, da adadin sunayen sun ƙididdiga adadin abin ambato, wanda ba haka ba ne. Shi yasa da adadin sunayen Ubangiji yana nufin adadin abin ambato, da adadin Ubangiji ya kasance da adadin sunaye. Sai dai suna in ma ya zama lafazi a wannan duniya ta muke nan, in ma ya zama ma'ana da take ƙwaƙwalwa, dukkanin su biyu ba su ne abin ambato ba, wanda yake shine Ubangiji wanda ake nuni zuwa gare shi. So da haka samuwar lafazi ta suna daban, kamar misali Allahu, alif lam lam he, samuwarsa daban, ma'anarsa ta ya mamaye komai babba da ƙarami a cikin kwakwalenmu, ma'anarsa daban. Shi yasa za mu ga cewa wal ismu gairul musamma, faman abadal isma dunal ma'ana fakat kafar walam ya'bud shay'an. Cikin tambayin da Imam Sadiq ya ba Hisham bin al-Hakam amsa game da suna, ya gaya masa sunan nan ba shine abin ambato ba, a kula sosai. Duk wanda ya bauta wa suna ya yi kafirci. Duk wanda ya bauta wa suna ba ma'ana ba ya yi kafirci. Amma ma'ana, kada a ɗauka mun ce ma'ana ta Hausa muke nufi, ma'anar da take cikin kwakwale. A abin da ake nuni zuwa gare shi, wanda yake shine al-musamma bi hadhihi al-asma, wanda ake ambato da wayannan sunaye. Yace suna ba shine abin ambato ba, duk wanda ya bauta suna ba ma'ana ba ya kafirta, bai bauta komai ba. Wanda ya bauta suna da ma'ana ya shirka. Bai yiwa ka bauta suna.
Bai hatta da ma'ana idan tana nufin surar da take ƙwaƙwalwa, ita ma duk wanda ya bauta mata ya kafirta. Muntaha muna magana kan wani irin kafirci ne, kufurul kalami ko kufurul fiqhi ko kufur siyasi. A bisa zahirin ruwaya kufur ne kufur kalamin, ya jahilci Ubangiji sosai. Na'am, idan ya zamanto a farke a faɗake sani ya san Ubangiji, sannan sai bautawa wannan suna ba ma'ana ba, to kai tsaye ya san cewa ya shirka, ya kafirta. Mutane da yawa yayin da suke sawwarawa ba sa sawwara Ubangiji subhanahu wata'ala, sai dai sauranta wata sura daban da suke ganin girmanta, sai ce wala Allah ya zama kamar haka yake. Wannan ma dai yana daga cikin jahilci, ko da bai kai ga bauta annan abin ba ya zama hadda shirka, ya zama ta an jahilci Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa ce wanda ya bauta wa ma'ana ba suna ba, wannan shine tauhidi. Shin ka fahimta ya sham? Sai ce da Imamu Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi da ɗan, ya ce Allah yana da suna 99, da suna ya kasance shine musamma. Ka gani yanzu ya fito da ma'anar fili, shine musamma, da kowane suna ya zama Ubangiji. Sai dai Allahu wata ma'ana ce da ake da shi zuwa ga wannan sunaye, dukkanin wa'annan sunaye ba su ne shi ba. Shi yasa ce gurasa sunan abinci ne, ruwa sunan abin sha ne, tufafi sunan abin sanyawa ne, wuta sunan abin ƙonawa ne. Da sunan wuta ya kasance shine wuta, da ya ƙona mu yayin da muka furta shi. Da ma'anar wuta a kwakwalwar mu ita ce wuta, da ta tafarfasa kwakwalen mu. Saboda haka mun yi bayani sosai kan abin da ya shafi sunaye da kuma kasancewar ba su ne Ubangiji ba subhanahu wata'ala a cikin wayannan bayanai. Tafsirinmu dole zai tabo abin da ya shafi irfani, zai tabo falsafa, zai tabo kalam, zai tabo siyasa, zai tabo ilimin tattalin arziki, zai tabo ilimin tarbiyya, zai tabo ilimin zamantakewa al'umma. So da haka zai iya fada kowane abu. Za mu iya taɓa wani abu wanda ya shafi ilimin luga, amma wannan ba za mu muhimmanta da shi ba, saboda abin da yake muhimmi a wajen mutane a yanzu shine kalam da ma'arifa da iktisad, tattalin arziki. A wannan ɓangaren za mu magana. Na'am, za mu shiga ilimi hassas, shine ilimin ruwayoyi. Za mu kuma taɓo kaɗan bayani na abin da ya faru na kafin wannan watanni na azumi da rikicin da ake ciki, hakikanin mahiyar rikicin, ruhin rikicin yana koma zuwa gare ina ne. Na yi rubutu kan ruhin rikicin da ya faru na malamai da suka kakkausa, musamman ma wayanda ake cewa salafa da maja a cikin abubuwan da suka wakana da kuma hadafin su masu yi. Wannan za mu ban musu shi, ba za mu tono shi ba. Amma mahiyar rikicin na rubuta, na yada, duk da wasu su a yi audio, na son yi audio din ban yi ba, amma dai na fara yin rubutu tun farko, na yada shi ya jima kafin ma da yawan mutane su yi audio. Sai dai mutane sun fi sauraro maimakon su karanta. Duk da za mu fara da tafsirin, bayan bismillah za mu shiga karatu ne a yadda ke cewa ai karatu ya kira farkon abin da ya sauka daga Qur'ani. Shi yasa ma idan mun zo tafsirin za mu bi tartibin surori kamar yadda suka sauka ne daga Qur'ani, saboda ya zamanto ya ba mu damar tahlilin tarihin risalan manzo da matakan da suka ɗauka har zuwa ƙarshe. Saboda haka za mu taɓo wannan ilimi wanda yake sensitive kuma hassas na riwaya, ba don kawai ba saboda muhimmancin sa yana ciki, musamman ma idan muka fara zuwa farkon aya ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, za mu ga dalilin saukarta da kuma sha'anin saukarta da aka yi bayani akai da yawa bai inganta bagun Ahlul Bait. Yan uwanmu suna da ruwayoyi da suka zo da shi game da saukar suratul Alaki, musamman ma ayoyin farkonta, wanda ba shi da wani inganci a gun Ahlul Bait, wanda za mu yi nuni da wannan. Za mu kuma faɗi nuktoti masu rauni game da wannan. Amma ina suna a koma shekarar da ta gabata tafsirin da muka yi musu a duba sosai, wanda idan muka ce yanzu za mu tsaya kai magana ce mai yawan gaske. Allahu shine suna na farko bayan bismi. Bayan mun gama magana ism, za mu fada maganar Allahu, wanda yake shine suna da ake cewa alami na Ubangiji subhanahu wata'ala.
Ya zo cewa Allahu da Ar-Rahman su ne sunayen Ubangiji, amma sauran sunaye suna ƙarƙashin wa'annan sunaye guda biyu. Allahu matattarar kamalar Allah ce a dunkule, Ar-Rahman matattarar kamala Allah ce da ta bayyana. Daga nan sai aka samu tafsili, rarrabewa na wannan kamala daga sunan Ar-Rahman. Ar-Rahman shi ne ya shamilanci dukkan sunaye kamar yadda Allahu ya shamilance shi. Ar-Rahman sunan Ubangiji ne wanda yake ƙarƙashinsa akwai Ar-Rahim, akwai kuma Al-Muntakim. Nan ne wasu suke mamaki ya aka yi Rahamaniya ta zamanto ta ƙunshi abubuwa daban-daban, ta ƙunshi Rahim, ta ƙunshi Jabbar, ta ƙunshi Muntakim, ta ƙunshi Afu Gafur, ta ƙunshi Shadidul Mihal. Dukkanin wa'annan sunaye, don da zahirinsa rahama ce, don da zahirinsa ni'ima ce, azaba ce, baɗininsu duk daga Ar-Rahman. Kan misali a ce muku wani mutum ya addabi mutane a cikin gari, ya nemi musu illa, yana cutar da su, ya nemi musu sace-sace, sai a riƙe shi, a hukumta shi, a kunkumce shi, a nannaɗe shi, amma kulle shi a firzin. An riƙe shi da sunan Almuntakim, amma zahirin baɗinin wannan rahamaniya ce, saboda shi wannan zai tsarkake shi, zai gyara shi, zai ladabtar da shi, sannan kuma wannan zai samar da rahama ga mutane su lumfasa. So da haka akwai irin wannan matsaloli game da suna na Ubangiji ko kuma sunan Ubangiji, wanda yake za mu so mai nuni a zama na gaba game da waɗannan kalma Allah da kowanne mutum yake cewa Allahu. Mu sani ilimomi daban-daban suna kallon Allahu da ma'anoni daban-daban. Allahu a irfani yana bayyanar da lamuran domin ya samar da komai, wanda yake matattarar kamalar komai, don haka abubuwa bayyana suke. Amma ilimin falsafa, Allahu Ubangiji subhanahu wata'ala ba yana izharin abubuwa ba ne, yana samar da su ne. Amma wannan samar wadda yake yi dole ta kasance da sabuba. Ba zai yi ba ya samar da abu ba da wasuɗa ba. Saboda haka bai yiwa kai tsaye sai zamanto Uzair ko Zaidu halitta ce ta Ubangiji ba wasuɗa. Kamar cin abincin Zaid da baccin Zaid. Wannan wasu daga cikin yan uwan Ahlus Sunna sun tafi akan cewa Allah shine ke halitta komai ba wasuɗa. Suna kafa hujja da wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, wanda karina ta kissa ta Annabi Ibrahim take nuna Allah shi halicce ku, ta'amalun wannan abubuwan da kuke sassakawa kuke bauta musu duk halitta Allah ne. Amma ba ana nufin Allah shi ne yake cin abincin Zaid, yake shan ruwan Zaid, yake wal billah baccin Zaid, na'uzu billah jima'in Zaid, haihuwar Zainab ya haifo ta da wannan, wanda da yawa wasunsu da suka tafi zuwa ga wannan suka ga abin yayi muni sosai su jingina Allah wa'annan sifofi, sai suka ce eh, shi ne yake, amma da bil kasabi, da kasabi, dan su gudu daga wannan kazama kalma da jingina ta ga Allah. Amma kuma har yanzu ba su tafi ko ina ba, su je ko ina ba, saboda idan ka ce mai kasabi, su ce mahallin aikin mu ne. Na'am, Allah ne, amma a mahallin mu. Yanzu kenan Allah ne ya ci abincin da na ci, shi ne wannan cin, shi ya sha wannan ruwan, in na tsugunno shi yayi. Wannan ba zai yi ba. Dole ne idan suna son zaman lafiya da kyakkyawan tunani su koma zuwa ga formula da falsafa ta sanya, wacce ita ce ta daidai da Kur'ani. Hakanan ma malaman kalam na ilimin sanin Ubangiji na daga shi'awan Ahlul Bait sun tafi akan cewa lallai wannan al'amura da halittun da wasita ne, shine ake ce masa dokar illiya. Amma dokar halikiyya, wanda istilahi ne mai zaman kansa, duk da sun yi tufaki dukkaninsu Allahu khaliqa kulli shay, amma dokar halikiyya ta wayannan mutakallimin tana nuna mana cewa shine komai bila wasita, wanda muka ce sun ga abin yayi muni sai suka zo da nazariya kasabi wacce bata iya gyara abin ba. Saboda haka dole ne mu itika da cewa Allah ne kaɗai ya san adadin wasitoti da Allah ya sanya kafin ya samar da Zaid, kuma Zaid ya zamanto ya samar da motsinsa, ya samar da cinsa da shansa, sai dai dukkaninsu bi iznillah. Yawwa, ba kuma tafwid na mutazilanci, da izinin Allah Allah bai yi shi ba kamar mai agogo da wanda ya agogo. Mai agogo zai ga agogonsa yana aiki, ko mu ce kamar agogo da wanda ya agogo, cewa ya yi agogo sai ya tafi bashi yana aiki, ko magini da wanda da magini da ginin, cewa ya ginin ya tafi amma gini na ci gaba. A halittar Ubangiji da samarwarsa yana kama da surar da kwakwalwarmu take samarwa ne. Da zaran kwakwalwarmu ta daina tunanin ta yi mai ta tafi. Haka alaƙar misalin Allah da halittun suke, alaƙa ce ta illa haƙiƙiya, wato mai samarwa na haƙiƙa, ba mai samarwa ba wanda yake an tanade shi ne don ya zama muƙaddima na samarwa a samsam, ba illa ce ma'idda ba. Samarwa a ilmin kalam na Ahlus sunna ga yadda ya suranta Ubangiji cewa kai tsaye. Don nan ne har mu'jiza annaba ba su bari ba, suka ce har mu'jiza annabawa ita kanta idan annabi yana so sai Allah ya watar, alhali Allah ya ba annabi kudura ne, kamar yadda ya ba mu kudura mai motsi mu tafi, haka ya ba shi kudura yi wannan ayyukan. Amma Allah a gun falsafar yammacin duniya yana kama da mai kamfani ne da kamfani, sana'antawa yake yi. Allahnsu yana cikin madda wannan halitta din ta jiki. Saboda haka bayanai za su zo nan gaba game da wannan, amma za mu fi karfafawa game da mahangar Ahlul Bait, kamar yadda shi za mu ringa isharori zuwa ga abin nan. Allah a cikin akhlaq, Allah a cikin zamantakewar al'umma shine ake so ya zamanto ya shiga komai na mutane, ya zauna a cikin ayyukansu, komai za su yi sai su fuskanci Ubangiji subhanahu wataala, ya zamanto domin sa kuma kamar yadda ya nema. Wannan yana nufin su san Ubangiji subhanahu wataala. A wannan sunaye akwai suna mafi girma wanda ake ta magana kan sunan Ubangiji mafi girma da bayanai daban-daban suka zo game da shi, wanda za mu iya cewa har yanzu ban bar bismillah batun da muka fara shekarar ta gabata, har yanzu muna cikin kalmar suna. Wannan suna mafi girma yana da ma'anoni daban-daban. Da yawa sun nemi suna mafi girma, Ismul Azam, sunan Ubangiji mafi girma a cikin sunayen. Sai ka ji sun ce shine al-awwal wal akhir wal zahir wal batin, wasu ya hayya qayyum, wasu ce Allahu. Amma abin da muke so mu sani shine Ismul Azam yana ta'allaka da halittar mai shi ne. Idan ka yi shekara miliyan ka zo gaban wani ƙashi domin a raya shi ya zama mutum, kana cewa ya hayya qayyum, ba abin da zai faru. Amma sakan ɗaya manzon rahama ko ɗaya daga cikin wasiyansa kamar Imam Ali ko Annabi Isa da izinin Ubangiji, ko Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Lot wasiyansa, da sun zo sun ce ya hayya qayyum, suka nemi rayuwa na sai raya. Saboda Ismul Azam ba mujarradin shi kanshi suna ba ne na lafazi da ma'ana da zaka furta, yana ta'allaka da samuwar sahibinsa. Kai tsaye akwai maganganu da yawa masu yawan gaske kan hakikanin suna da kuma menene Ismul Azam, da in an koma wancan karon za a ga mun so mu ishara a kai, amma ba kuma za mu ci gaba da nuni zuwa ga wannan bayanai wanda suke na gabatarwa har izuwa mu zo zuwa ga bayanin da yake shine bayani mai faɗi, ko kuma in ce daidai gwargwado na ayoyi da za mu fara shiga cikinsu. Da wannan zan wadatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na akwai tambaya ɗaya za mu iya yi mu tashi saboda lokacin shan ruwa. Na'am.
Kamar da Allah ke cewa yana da asma'ul husna.
Akwai ruwa a ciki? Na'am.
Da sunan asma'ul husna ɗin. Ya ce ismul azam ga inda shi yake, nan kuma ya ce yana da shi kuma a kira shi da wannan. Su ne waɗannan.
Sunayen Allah kyawawa marhala marhala ce, kuma dukkaninsu kyawawa ne. Idan aka ce suna, shi yasa na ce suna a martabar lahut shine Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku. Amma suna a marhalar jabarut ayoyi ne na ayoyin Ubangiji da za a yi tawassuli da su. Jabarut maɗaukaki kan rubiyun da mahaimana da makamantansu, wanda mu san adadinsu ba sai Ubangiji. Jabarut sufli na ƙasa, akwai duniyar mala'iku Wanda suke abrar daga irinsu Jibra'il da Mika'il, Israfil da sauransu. Dukkan wayannan sai a kira Ubangiji da su, a riƙe su wasila. Sunan Ubangiji ne da wata ma'ana, amma mafi girman sunaye da Ubangiji ya so a riko da su, in ka cire sunayensa na tajallin salahuti, sunayen nan sunayen bayansa na gari, mana manzon Allah da alayensa, shine tawassuli da su. Wallahi Imam Al-Baqir na cewa Allah ya mu ne sunayen Ubangiji, ko kira shi da mu. Mana sai ka ce ya Ubangiji, saboda girman Muhammad da Aliyin da Fatima da Hassan da Hussein, kai mun kaza. Kamar yadda Annabi Adam ya yi a gafarta masa, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi. So da haka suna Ubangiji a kowane marhala suna da ma'ana. Wata ma'anar ta ƙasa ita ce suna Ubangiji, ma'ana ayin Ubangiji, ma'ana samuwar kowane abu. Amma na asma'ul juz'iyya ne, Zaidu, Bakaru da Amru ayoyi ne daga ayoyin samuwar Ubangiji, ma'ana suna Ubangiji da wannan ma'ana. Amma nan alama ce da ma'ana alama. Saboda haka za ku ga ana kallon sama ne inda yake da matsayi, sai a yi riko da shi kamar sunan Ubangiji ko sunayen annabawansa da wasiyansa da za a yi riko da su, su ne za a yi tawassuli da su. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama, yana nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala bayan da za a yi wani abu ya kasance sai da izininsa. Bari ba ku misali. Idan na ce a, lokacin da na ce a, da lafazin da ma'anar a kai tsaye lokaci kankani sun je kwakwalanku gaba ɗaya. Amma lokacin da sautin ya je ya daki kashi, tunda mutum yana ji da kashi kunne, to lokacin da ya daki kashi, sautin ya ɗarsu a ƙwaƙwalwa ta madda, ya kuma intikali zuwa ga ƙwaƙwalwa ta nafs. Jibril ɗin da yake saman wannan nafs da ya ɗauki abin zuwa duniyar Jabarut, sannan ya zamanto ma'auni ne da duniyar lahut, sunan Ubangiji za su kalli wannan abun. A daidai wannan lokacin Ubangiji sai ya kwararo da fahimta a da lafazin a, sai zamanto ya dawo duniyar Jabarut, ya dawo duniyar malakut nufus, sai ya dawo duniyar rai ta mutum, shine malakut, sai mutum idraki mai ake nufi. Wannan yana faruwa kamar ka ce a raba sakan ɗaya miliyan 1, saurin ba kaɗan ba ne. Wani lokaci ka ce a raba shi biliyan 1, kai a raba sakan tiriliyan, ya za ga saurin, subhanallah. Don haka babu wani ɗigo na wani abu da zai faru sai da izinin Ubangiji. Duniyar lahu tajallin sunan Ubangiji tana buƙatar umarni kai tsaye daga duniyar huwa, wato shine Ubangiji, zatin Ubangiji wanda ba a magana kan shi, ba a idrakin shi. Da haka abubuwa suke ta faruwa. Shi yasa manzon Allah ba shi jifa ba, Allah ya jifa. Ma'ana wannan kenan. Amma da ma'ana mafi zurfi, ma'ana irfani, shine yayin da manzon Allah ya narke cikin zatin Ubangiji, akhlaq ɗinsa suka zama akhlaq ɗin Allah, sai zamanto duk abin da ya Allah ne yi. Da ta hukuma bayan nasu bi ma arakalla wa ma atakum ar-rasulu fakhuzu, kuma duk abin da ya Allah ne yi. Shi yasa falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Duk abin da ya jagoranta, duk abin da ya Allah ne yi. Shine khalifatullah. Me khalifatullah? Khalifatullah, wasu daga musamman tafsirin yan uwanmu sun ɗauka khalifatullah wannan shugabanci na siyasa. Ina, khilafa ce asma'iyya ta sunan Ubangiji, wanda da ka gan shi ka ga masalullah a bayan ƙasa. Allah ar-Rahman shi Rahman, Allah ar-Ra'uf shi Ra'uf, Allah al-Malik shi Malik. So da haka duk abin da ya Allah ne subhanahu ta'ala yayi. Na ga suna ana kiran sallah, ga lokaci ya ja. Ina ganin dole sai mun ja baya da tafsirin, maimakon 6 ya koma 5 ne mu samu ko 5:30. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.